To ta mutu mana, sai me? Ki ɗauke ta ku bar ƙofar gidan nan.
Cikar muradi.
To wallahi ba zan bar ka hallaka 'yar mutane ba. Wallahi ba zan iya ka hallaka 'yar mutane ba.
Kina da hankali ko sai wai ba?
Kai ne zan tambaya, kana da hankali kuwa? Me ke damun ka ne?
Tarewa hanya? Ni na kawo ku ƙofar gidan nan. Na ƙara miki in karya ki. Ni za ki tarewa hanya ki ce ba shige ba? Wawuya a wajen. Ki tattara ta ku bar ƙofar gidan nan. Ko kuma in na fito na same ki, ki ga yadda za mu.
Cikar muradi. Cikar muradi.
Ta mutu kuma?
Tabbas Zainabu tun da ta faɗi bata numfasa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wannan yunkuri Aminu ya akan wannan abin?
Mutumin da ya sanadiyar mutuwarta.
Wace irin magana kake faɗa mani irin wannan? Tabbas Aminu babu hannunsa a cikin wannan abin, domin babu komai a cikin zuciyarsa sai ƙaunarta da santa a cikin zuciyarsa.
Da a gabanka abun ya faru, da ba za ka musanta ba, amma kuma ba za ka yi saurin ƙaryatawa ba.
Amma abin nan ya matuƙar bani mamaki.
Ba ɗorewa kai kaɗai ba, ni kaina abun ya yi matuƙar bani mamaki.
Tabbas ba shi ba ne. Mana gaya ma ba Aminu ba ne.
Shi ne mana, a kan ido na abun ya faru.
Tabbas akwai ɓoyayyen abu da yake shirin faruwa.
Me kake nufi ne?
Da ni da kai ba za mu san wannan abun ba.
Kamar me kenan?
Amma tabbas muna buƙatar neman dalilin hakan.
Ta wace hanya kenan?
Ta duk hanyar da ta dace.
Aminu.
Na inna.
Menene yake faruwa?
Babu komai inna.
Ya za ka ce mun ba komai? Saboda ka yi mari a waje, wata ta yanke jiki ta faɗi, shine kake gaya mun ba komai?
Ba fa dalili na ta yanke jiki ta faɗi ba fa inna.
To dalilin wa ta yanke jiki ta faɗi?
Wai ni dai inna ki daina haɗa ni da wannan gawar.
Gawa kuma?
Gawa mana inna.
Wace ce gawar?
Ita wannan ɗin da kike haɗa ni da ita.
La ilaha illallah. Ni kake kallo kana ce da yarinyar nan gawa? La ilaha illallah.
To inna, me marabarta da gawa? Ai ba su da maraba da gawa.
Ayya cikar muradi ba samun masoyi ne ba. Cikar muradi.
Zainab bata zama gawa ba, kuma ba ta taɓa ta zama gawa dalilin wani ba. Insha Allah za ta tashi ta ci gaba da rayuwarta da walwala da farin ciki. Wallahi rayuwarta ba za ta salwanta akan wani ƙaton banza ba.
Wannan abu ya bani mamaki matuƙa, na daɗe ban riski abin da ya tsaya min a raina ya kasa fita ba sai wannan.
Ya haƙuri inna, ƙaddara ce. Kuma Allah yana tare da masu haƙuri. Ki haƙuri, jarrabawa ce, kuma imani ce idan har aka ci wannan jarrabawar.
Allah ka ba mu iko. Allah kar ka kashe ni ina mai bijire maka. Ya Allah na tuba. Ya Allah ga baiwarka. Bata da tsumi bata da gara. Ya Allah bata da kowa sai kai. Ya Allah kar ka ɗauki ranta tana mai cikin wannan yanayin. Ya Allah ka ba ta lafiya.
Haƙuri inna. Allah yana tare da mu. Don saboda shi ya ce yana tare da masu haƙuri. In Allah ya yarda, shi zai warware mana dukkan matsalolin nan da muke ciki.
Na gode Suwaiba. Allah ya bar zumunci ɗawainiyar da kika yi da Zainabu. Sai dai Allah ya saka miki.
Amin inna, ki daina gode min. A yi wa kai ne, mun riga da mun zama ɗaya. Allah dai ya ba ta lafiya.
Aminu. Aminu.
Cikar muradi.
Aminu.
Na'am inna.
Au. Duk kiran da nake ma daga can din ma baka ji ba.
Ban ji ba inna.
Aya cikar muradi ba samun masoyi ne ba.
Akwai abin da kake ɓoye mana wanda ba mu san da shi ba.
Babu fa komai inna. Kawai dai ta fita a raina ne.
Cikar muradi.
Aminu, to wannan ba gaskiya ka faɗa mun ba. Ka san wannan abin da ba zai taɓa yiwuwa ba ne.
Nan me yasa kike ƙaryata ni ne?
Saboda da na san ka, ni fa na haife ka. Kuma ka ce mun ban san halinka ba.
Dan Allah kar ki ci gaba da tuhumata. Wallahi ina jin wani irin abu a jikina.
Aminu, tun da kake da Zainabu, ta taɓa ɓata ma rai?
Ba ta taɓa yi min ba.
To ta taɓa yin fushi da kai?
A'a.
Me ta taɓa gaya maka wanda bai maka daɗi a ranka ba?
Inna, wai me yasa duk kike min wa'annan tambayoyin?
Saboda in gano bakin zaren. Aminu.
Na'am.
Me yasa kake so ka batta?
Cikar muradi.
Kina ji ko Zainabu na?
Ina jin ka Aminu na.
Zainabu, ba zan taɓa barin ki ba a duniyan nan ko da ke kin bar ni. Sannan kuma na yi alƙawarin ba zan taɓa juya miki baya ba ko da ke kin juya min.
Ba zan taɓa zama butulu a soyayyarka ba, ko da ko za ka haƙa rami ka ce in shiga. Ba zan taɓa watsa maka ƙasa a ido ba, ko da ko fuskata ita ce mafi muni a gare ka. Ba zan taɓa bari kai kuka da ni ba, matuƙar ina numfashi.
Kai, amma gaskiya na ji daɗi Zainabu. Na koyi yadda zan yi kuka, kuma na koyi yadda zan yi dariya. Na koyi yadda zan zauna da kowa ko in yi wani abu a rayuwa, amma na kasa koyon yadda zan zauna a rayuwar nan ba tare da ke ba.
Inda a ce ka juya mun baya, gwara ga baki ɗaya 'yan gari su la'ance ni. Da kuma a ce ka watsar da al'amurana, gwara duka duniya ta tsane ni. Don Allah Aminu, kada ka bari.
A'a a'a, dakata Zainabu. Kada ki roƙe ni wani abu a duniya wanda yake ke kaɗai ce mallakinsa. Ki sani bayan mahaifiyata fa a duniyan nan ke kaɗai ce kike da wannan abun. A'a, ya na ga kina so ki yi kuka. Kada ki sake ki ce za ki yi kuka a cikin wannan yanayin. Domin ganin hawaye a idonki yana yin barazana ga rayuwata da duk jiki lahirin jikina ma gabaki ɗaya.
A'a Aminu, ka bar ni na yi kukana. Kar ka hana ni yin kuka saboda kukan mai dalili ne. Ka bani farin ciki. Idan ban yi kuka ba me zan yi?
Ba zan taɓa barin ki ba Zainabu. A kowane irin hali kika kasance, zan zauna tare da ke.
Ba zan taɓa iya rayuwa babu kai ba. Zan zauna da kai a kowane hali.
Hayya cikar muradi ba samun masoyi ne ba.
Ka saba alƙawari. Me yasa? Ina ta tambayan kaina amma har yanzu na kasa ba kaina ansa. Me ya kamata in yi?
Sona da wuya cikar muradin zuciya kai nisa da gurin kwana. Ashe samun masoyi ba shi ne.
Haƙuri shi ya cancance ki. Duk mai haƙuri baya taɓa taɓewa a rayuwarsa.
Zan iya ba da ruhina.
Ba zan iya ba, ba zan iya ba inna.
Dole ki koya, saboda baki da abun da ya fi dacewa a rayuwarki kamar haka.
Saboda na kasa. Na yadda da rasa idanuna amma ba zan iya rasa soyayya ta ba. Na rasa idanuna amma ba zan iya rasa soyayya ta ba inna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Allah Aminu. Inna na san cewa kin fi kowa damuwa cikin halin da nake. Amma da Allah kar ki bari in faɗi inda ba zan iya ba.
Duk da kasancewa so ciwo ne, amma ban da maganin da zan miki. Gashi ina ji ina gani ban da halin da zan fitar da ke daga cikin wannan yanayin.
Yana hannun wa kenan, inna?
Sai Allah da kuma Aminu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aminu, kakka tafi ka bar ni. Komi ya lalace. Wayo, ina son ka, Aminu.
Inna.
Na'am.
Tunda dai kin ga wannan yarinyar ba kaddara ta bace, kamar yadda ni ma ba kaddarar ta ba ne, to ta je ta auri wani, ni ma in je in auri wata lafiyayyiyar. Ko ba haka ba?
Aminu.
Na'am inna.
Kana da hankali kuwa? So kake yi ka ja mana zagi a duniya? Aminu, a rinka gaya mana bakan magana? Haba Aminu. Allah ka bar maganan nan.
Yanzu ba wa zai zage ki dan na ce ba za.
A'a, yawwa.
Aure ya zama dole ka aure yarinyar nan.
Yawwa.
Ko kana so ko ba ka so, yana nan ba fashi.
Aminu.
In dai ka gana auri yarinyar nan sai dai gawa ta wallahi, amma in dai ina numfashi ni ba zan auri makauniya ba.
Me kace?
Zan kwakwaɗa maka mari. Kanan baban naka kake gaya wannan kalma?
Cikar muradi.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Aminu.
Me yasa baki ci abincin ba? Gashi har ya huce.
Ba zan iya ci ba, inna.
To don me yasa ba za ki ci ba? Ba tun safe ba abin da kika sa bakin ki.
Ko da na ci ma inna, ba zai zauna ba.
To saboda me?
Saboda ana cin abinci ne domin lafiya da kuma garkuwar jiki. Ni kuma nawa garkuwan baya tare da ni.
Wai me yasa ba za ki yi tawakkali da kaddara?
Na kasa jurewa ne, inna.
Cikar muradi.
Saboda ina jin wani irin zafi a zuciyata. A yanzu zan iya jurewa. Zuwa anjima kuma zan iya faɗi.
Kar ki sake ɗaura ma kanki wani ciwo. Domin shi tunani da rashin cin abinci wasu abubuwa ne da su iya yaƙar zuciyarki su fatattaki duk wani tanadi da kika yi ma rayuwa.
Damuwa ta daɗe da yaƙata, inna. Hatta fatattaki duk wani tanaji da na yi wa rayuwata. A lokacin da abubuwa da yawa suka faru da ni ba ku taya ni jimami ba. Sai yanzu da abubuwan damuwa ya faru da ni, sannan kuma ku hana ni kokawa. Ana cin abinci ne domin lafiya da kuzari, inna. Ni kuma duka babu ko ɗaya a tare da ni, domin shi kaɗai ne lafiyar idanuna. A yanzu babu abin da nake buƙata, nake maradi, face jin kalmominsa.
Wannan bai daidai da ɗabi'ar musulmin ƙwarai ba, kamar kina yaƙi da ƙaddara ne.
Ƙaddara? Ƙaddara ba za ta taɓa raba ni da shi ba. Kuma ba za ta raba ni da shi ba har abada. Mu ƙaddaran juna ne. Za mu rayu tare, kuma za mu ci gaba da rayuwa tare da shi har abada.
Kar ki ɗimauce Zainabu, ki sani Allah yana tare da ke.
Wayyo Allah na.
Sona da
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Zuciya kai nisa.
Allah ya sa mafarki nake ba gaskiya ba.
Ashe samun masoyi ba shi ne cikar muradi ba. Domin cikar muradi.
To gaskiya ba zai yi ba.
Zai yi kawo. Tunda na riga na gaya muku ni ba na buƙatar maganar wannan yarinyar, kuma ba zan taɓa dawowa in saurari maganar ta ba.
Kai, Aminu. Ka fahimci ko da wanda kake magana nan ko baka gane ba ne?
Da kin sani ma baki masa magana ba.
Saboda me ba zan yi mashi magana ba?
Ai ya san ko ni waye, kuma wannan aminin da ke gani ba aminin da muka sani ba ne. Wannan ya riga ya canza.
Babu fa wani rudani fa a cikin wannan lamarin kawo. Ni yarinyar ce kawai ba na son ta, ba ma na son ma jin maganar ta.
Aminu, tashi daga nan gurin ka bani guri.
Inna, me yasa zaki ce?
Na ce ka tashi ka fita daga gidan nan, tashi.
Ke fa kika ce fa in daina miki ƙarya fa, kuma ni duk inda na zauna gaskiya nake gaya miki, ko da waye gaskiya nake faɗa, amma shikenan ni ba za a saurari magana na ba.
Aminu, fita.
Zan fita, amma dai aure ne, ni gaskiya ba zan aure ta ba wallahi.
Ba za ka aure ta ba ka ce.
Wai meye ne yake faruwa ne?
Yadda tarihin soyayyarsu ya ɗauko, bai kamata a ce ya rushe da wuri ba. Ya kamata a sake duba wannan al'amarin saboda akwai ruɗani a cikinsa.
Wani irin ruɗani kuma?
Wato akwai abubuwa da yawa a ciki.
Har yanzu ban fahimci inda ka dosa ba wallahi.
Za ki gane.
Ko me yake faruwa ne?
Kaga, dan Allah ka dakata. Ni duk wani magana da ta shafi Zainabu ba na ƙaunar jinta, ba na ƙaunarta. Dan Allah ka ƙyale ni.
Al'amarin nan yana bani mamaki. Duk da cewa ban gamsu da aminin da na sani nake magana tare da shi ba.
Ok, kana nufin ni mahaukaci ne kenan?
Ba nufi na kenan ba. Ina nufin akwai wani abu a ƙasa. Domin ruwa baya tsami banza.
Ku kun cika bincike da neman dalili. Ina ni ne na ce ina son Zainabun nan ko? Na ce kuma yanzu na fasa. Me naka a ciki?
Wanda ya furta kalmar so da safe kuma ya zo ya furta kalmar ƙi ba ta karɓu ba?
Kaga Habu, ba na son zancen Zainabu, na gaya maka. Amma idan ka ci gaba da yi min zancen ta, wallahi za mu ɓata da kai.
Idan wasa kake Aminu, ka daina saboda kar ka cutar da wannan yarinyar, domin na tabbatar za ta iya haɗiyar zuciya ta mutu. Domin kana gani fa, har su ma ta yi a kanka ana ganin cewa ta mutu. Don Allah Aminu, ka tabbatar mata cewa kai nata ne kuma babu wanda zai raba ku. Ka ce ba ka son zancenta, amma daga an yi maganarta sai in ga ka shiga damuwa kuma. Ka sani, na sani, wannan ba komai ba ne face so.
So fa ka ce fa.
Ni ko Aminu na rasa inda ya dosa.
Wato kamar yadda na faɗa miki a baya, lamarin so ɗin kenan. Saboda yadda na ga yake santa a zuciyarsa da kuma abin da na gani a cikin ƙwayar idansa.
Lallai lamarin soyayya ya wuce duk inda ake zato.
Ƙwarai kuwa haka yake. Gashi shi ba a ganinta, balantana a hukunta ta.
To kayan banda abinka, ai da ana yanka ta, ai da tuni an yanka ta, mu ma da ba za mu tadda su ba, da tun iyayenmu da kakanninmu sun mata illa.
Tun da kike, kin taɓa ganin Aminu ya kawo miki wani saɓani wanda ya shiga tsakaninsu shi da Zainabu?
Kai a'a, ban taɓa ji ba.
To ko a gari kin taɓa jin labarin cewa sun ɓata?
Gaskiya ban taɓa zato ba.
To me yasa ba kya kawo haka a cikin ranki?
Gaskiya ne. Don gaskiya soyayyar Aminu da yarinyar nan ta wuce inda ake zato.
To matuƙar in dai Aminu ne da wannan siffar, to ba zai taɓa barin Zainabu ba, an gaya miki.
Kuma haka ne. Watan a garin nan fa kwatancen su ake yi. Idan ka ga Aminu to za ka ganta ta bullo.
To ba Aminu ba ne. Ina nufin wannan Aminin da kike gani ba aminin ki ba ne.
Kamar ya ba Aminin da na sani ba? Aminin waye?
Cikar muradi.
Ba aminin da na sani ba ne.
Wai me kake faɗa ne haka?
Don na san aminin da na sani ba zai aikata wannan abin ba. Domin na tabbatar ba zai wulaƙanta Zainabu ba. Domin Zainabu na san tana ransa har abada. Me yasa za ka bar ta a daidai lokacin da take buƙatar ka? To ina so ka sani kuma ka shaida. In dai wani abu ya faru da wannan baiwa Allah, to wallahi kai ne. Kuma wallahi tallahi alhakinta ba zai taɓa barin ka farin ciki a rayuwarka.
Tabbas na yi kuskure a rayuwata, kuma ban kyauta wa Zainabu ba. Don Allah Abu, ka raka ni wajenta in je in ba ta haƙuri.
Wuce mu je gidan nasu.
Ni ma ina buƙatar in ganta.
Shikenan, mu je to.
Cikar muradi.
To mu je mana.
Na fasa zuwa.
Me yasa kake haka ne Aminu? Kana abu kamar ƙaramin yaro?
Ƙaramin yaro? Ina ni na ce zan je, yanzu kuma na ce na fasa zuwa. Kai ba sai ka je kai kaɗai ba?
Haba Aminu, bai kamata kai min haka ba. Saboda na riga na yi wa Zainab alƙawarin cewa zan kawo ka domin in cika mata muradinta.
Alƙawari? To tunda ka mata alƙawari, ka ga yanzu sai ka koma ka warware shi.
Wai Aminu, me yasa kake abu ne kamar mai aljanu ne?
Aljanu? A'a, kuka ce a kaina ba aljanu ba.
Sona da wuya cikar muradin zuciya, kai nisa da gurin kwana. Ashe samun masoyi ba shi ne cikar muradi ba. Domin cikar muradi zan iya ba da ruhina. Cikar muradi.
Ina za ki je, Zainabu?
Domin cikar muradi zan iya ba da dangi.
Inna yana ƙofar gida, zan je in ji sautin muryarsa.
Wa kenan? Wa ya faɗa miki?
Wallahi inna yana nan, na ji kanshin turaren shi.
Ba kowa a ƙofan gida, Zainabu. Ba kowa.
Cikar muradi.
Mu je ki kwanta ki huta ma ranki. Domin ita lafiya guda ɗaya ce kawai.
Inna, ba zan iya ba.
Mu je ki huta.
Ayya, cikar muradi ba samun masoyi ne ba.
Kaga, idan za ka zo mu tafi, ka zo tafi kaina.
Aminu. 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 Sannu. Na fahimci wannan gurin akwai aljanu a wannan gurin. Saboda haka zo mu tafi kawai. Sannu. Sannu.
Ayya, cikar muradi ba samun masoyi ne ba.
Aminu, Dama magana nake son mu yi.
Na'am. Ok to, amma ki gaggauta abin da za ki faɗa saboda ina da abubuwa da yawa da suke a gabana.
To ka san dai duk tattaunawar mu ba za ta wuce dai zancen Zainabu ba ko?
Dakata da Allah. In dai akan Zainabu ne, ki bar ta, bana buƙata. Domin bana wani buƙatar wata sauran mu'amala tsakanina da Zainabu.
Wannan ba gaskiya ba ne ba, kuma ya zama dole in faɗa maka cewa wannan ba adalci ba ne a cikin soyayya.
Adalci? Ai bari in gaya miki, Suwaiba. Ai zaman da na yi da Zainabu a baya shine adalci, amma a yanzu ba zan taɓa zama da ita a wannan halin ba. Ina gaya miki, kuma zama da ita shine rashin adalci da aka yi min.
Anya ku ba mafarki nake ba?
Ba mafarki ba ne. Ki buɗe idonki sarai ki kalle ni. Babu ni babu Zainabu. Ina fatan kin gane.
Aiko Zainabu ta yi ƙoƙari a soyayyarku. Ta ba da adalci, ranta, lafiyanta da ƙauna duk domin numfashin soyayyarku. Ina so ka sani, idan har soyayya ciwo ce, kai ne dalilin ciwon Zainabu. Idan kuma har soyayya ƙaddara ce, kai ne ƙaddararta. Idan wani abu ya samu Zainabu a yau, to wallahi duk dalilinka ne. Ta ɗauki yarda, aminci da ƙauna duk ta mallaka maka da zuciya ɗaya. A koda yaushe maganarta kai ne, kai ne, kai ne, kai ne cikar muradinta. Amma gashi ba a je ko ina ba, kana nema ka watsa mata ƙasa a ido. Aminu, ina son ka rubuta ka ajiye. Alhakin Zainabu kaɗai ya isa ya hana maka zaman lafiya da kwanciyar hankali a rayuwarka. Da wannan zan iya yin sallama da kai.
Cikar muradi, cikar muradi, cikar muradi.
Tabbas ina da buƙatar bayani a kaina, domin ina da buƙatar sanin me yake faruwa da ƙwaƙwalwata. Wai na ga kina ta kallo na ne.
Wallahi ka yi min kyau ne yau sosai sosai.
Yau kaɗai?
A'a, ba yau ba, ko da yaushe, amma dai na yau ya fita daban.
Ai duk kayan nan da kika ga ina sawa, ni ba na ɗinka kaya. Akwai wani ƙanin inna a birni, duk shi yake turo min kayan da kika ga ina sawa.
Ai ko dai ya kyauta.
Kai, anya ku kallon nan na kyan da na yi ne ko na ga kallo ya ƙi ƙarewa.
Ina kallon ka ne saboda zai iya yiwuwa gobe bani da daman yin haka.
Me yasa?
Saboda ko ba tsufa akwai mutuwa.
To ai ina fatan ko tsufa za ki yi, to ina so, na fi so mu tsufa tare.
Shikenan, sai dai ina so ka yi min wani alƙawari.
Ina jin ki.
Alƙawarin ba za ka taɓa rabuwa da ni ba, cikin kowane hali muna tare.
Ba na fatan wannan ranar da za ta zo in juya miki baya.
Alƙawari.
Kaya ne.
Ka ɗauka?
In dai ke ce, na ɗau alƙawarin ko kina raye ko ba kya raye ba zan taɓa rabuwa da ke ba.
Cikar muradi, cikar muradi. Ayya, cikar muradi ba samun masoyi ne.
Ashe ba za ka iya riƙe alƙawari ba? Ashe ba za ka iya nuna wa duniya cewa ni taka ba ce? Ashe kana so ka nuna min cewa zaɓenka da na yi a matsayin masoyi kuskure ne? Haba Aminu. Haba Aminu.
Yi haƙuri, Zainab.
Ba zan iya ba, ba zan iya. Ba zan iya haƙuri da shi ba. Wai ba don Allah ki taimaka min ki kai ni gurin shi in gan shi ko sau ɗaya ne.
Ba za ki gan shi ba, Zainabu.
Ki gaya min me yasa ba zan iya ganin shi ba.
Aminu ya rabu da ke har abada.
Wa ya gaya miki na barta?
Ashe sona da wuya cikar muradi.
Ban barta ba, kuma ba zan taɓa barinta ba. Matuƙar akwai numfashi a jikina.
Aminu.
Tabbas, so shine jigo, kuma shine mafarin farin ciki. Yanzu na sake tabbatarwa da cewa ku ɗin ku ne cikar muradin juna.
Cikar muradi zan iya ba da dangina. Domin
Ta yaya za a yi na zama naki ni kaɗai ƙwallin ƙwal a faɗin duniyar nan? Ba na son in ci tafiya a cikin wannan rayuwar ta mafarki.
Ayya, cikar muradi ba samun masoyi.
Ba na so na ci gaba da tafiya a cikin sahara domin akwai gajiya da matuƙar yunwa. Ki jira ni, a shirye nake da in zo in fanshe ki domin a ba ni ke.
Ashe sona da wuya cikar muradin zuciya. Kai nisa da gurin kwana. Ashe samun masoyi ba shi ne cikar
A shirye nake da ɗaukan samun hukunci a gare ki domin in samu murmushi mai tsada.
Cikar muradi, domin cikar muradi zan iya ba
Domin in zama wankakke a gare ki, ya sarauniyata.
Zan iya ba da numfashina domin cikar muradi zan iya ba da raya fansa. Ba da raya fansa. Cikar muradi. Ashe sona da wuya cikar muradin zuciya. Kai nisa da gurin kwana. Ashe samun masoyi ba shi ne cikar muradi ba. Domin cikar muradi zan iya ba da ruhina. Cikar muradi, domin cikar muradi zan iya ba da dangi.
Me yasa kake son bani wahala ne, Aminu? Me yasa kake so na yi nadamar kasancewa ta a duniya tun daga lokacin da ka nuna min kuskure ne yarda da namiji a rayuwa?
Ki haƙuri, in Allah yadda ba zan sake ba.
Ba buƙatar haka, domin ba ka laifi a wannan zuciya, a yau ko kuma gobe.
Na gode.
Ina matuƙar ƙaunar ka. Ina maka soyayyan da ba zai taɓa misaltuwa ba. Amma za ka iya kwatanta shi da girman ruwan maliya.
Wai me yasa dan Allah kike so na ne haka?
Babu buƙatan haka. Haka kuma kowa da muradin zuciyar shi. Ni kai ne cikar muradin zuciyata. Kuma kowa da idanunsa, ni kuma kai ne idanuna.
Kowa da ƙaddararsa a rayuwa. Ni kuma ke ce tawa ƙaddarar, Zainabu Abu.
Don Allah kar ka ƙara tafiya ka bar ni, domin zan iya jure raɗaɗin rabuwa da idanuna, Amma ba zan taɓa iya jure raɗaɗin rabuwa da kai ba. Don Allah kar ka sake bari na.
Ki haƙuri. In Allah ya yarda ba zan iya maimaita makamancin wannan kuskuren na barinki ba a rayuwa. Kin ji?
Na gode. Miƙo hannunka in saka maka zoben alƙawari.
Cikar fansa, cikar muradi, cikar muradi, cikar muradi, cikar muradi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya same ta?
Ta faɗi ne.
Me yasa kuke bani haƙuri inna? Ku daina bani haƙuri. Ƙirji na ciwo yake min. Zuciyata kamar za ta fashe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ki haƙuri. Ki haƙuri, Zainab.
Wallahi in na ji nake kamar zuciyata za ta babbake.
Ai gashi nan ko ya rabu da ke. Kuma ba ma ke kaɗai ba, duk garin nan kowa ya sani. Ta kai har a majalisa in ya zauna ana ambatan sunanki ji yake kamar ya haukace, inna.
To wai ni har yaushe ma Aminu ya shigo cikin rayuwarki da har ya samu matsayi a cikin idanunki da zuciyarki? Kin rasa idanunki kin yi haƙuri. To shikenan, dan kin rasa Aminu shine ba za ki iya yin haƙuri ba? Alhalin akwai maza dubu wanda suka fi Aminu a duniya?
Da Allah inna ki yi haƙuri. Ba ni da burin ɓata miki rai. Don Allah ki yi haƙuri, na san kin fi kowa shi damuwa a cikin lamarin da nake ciki. Amma shi nake so. Ba zan iya rayuwa babu shi ba, ku taimaka min.
To ki yi haƙuri. Na fahimci damuwarki kuma zan taya ki nema da jajircewa kan muradinki. Saboda na fi kowa jin ciwon halin da kike ciki.
Ashe sona da wuya cikar muradin zuciya. Kai nisa da gurin kwana. Ashe samun masoyi ba shi ne cikar
Wai Aminu, tambaye ka. Ya za ka yi da alhakin Zainabu?
Alhaki kuma? Wane irin alhaki? Me abin alhaki a nan? Ko addinin Musulunci cewa yi ka duba mace ka zaɓi wadda kake so. Eh, me laifi na dan na ce ba zan auri nakasasshiyar mace ba har da zaka zo ka dinga ce min alhaki? Ina kamar wani abu muka yi na cuce ta ai kake yin wannan bayanin ko? Aure ne na ga budurwa ta min ina son ta da idanta da ƙafafuwanta ras, yanzu kuma sai ta nakasa ba ta da ido, sai na ce na fasa, me laifina?
Ya salam, ya salam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anya kuwa Aminu, da hankalinka ko kake faɗan wannan abin?
Duka nake.
Abin da ya sa na ce ki zo nan, Zainabu, na tabbatar duk halin da kike ciki na damuwa ta fi taki, domin ni na haife ki. Duk tsawon lokacin nan da Allah ya jarrabe ki, kin kusan cin jarrabawa, to kada kuma wani abu kankani ya zo ya sa ki faɗi. Kin fuskanta ko? Domin Allah yana tare da mai haƙuri. Inna Allah ma'as sabirin. Duk wanda ya haƙuri yana tare da Allah.
To baba, zan yi ƙoƙarin bin umarninku. Amma ina so ka san cewa idan aka samu matsala ko kuma akasin haka ba daga ni ba ne, kar ka ga laifina.
Babu wani abu da zai damu ƙwaƙwalwarki, kuma mun tabbatar da babu wata damuwa. Abin da muke da buƙata shine Ubangiji Allah ya baki lafiya. Kuma wannan abu da kike tunani babu komai. Babu komai face abin nan da muke cewa ki yi haƙurin nan, ki ci gaba da ɗorawa daga inda kika tsaya akan haƙuri.
To baba, na gode. Kuma insha Allahu zan yi ƙoƙarin cinye duk wata jarabawa da take shirin samuna. Amma don Allah ina so ku taya ni da addu'a domin ina kokwanton lafiyata kamar daga ƙwaƙwalwata ce.
Babu komai Zainab, babu komai. Kuma in Allah ya yarda babu abin da zai same ki. In dai za mu yi roƙon Allah insha Allah. Kin gane ko? Ba abin da zai same ki, babu komai ni da nake tunani, kuma duk abin da zaki mana a rayuwa ni na yafe miki. Kuma mahaifiyarki ma ta yafe miki. Kin ji ko Zainab?
In dai magana ce akan Aminu da yarki, to bana buƙatar ta, bana buƙata.
Ha, amma akwai maganar da zai kawo ni nan gidan ne fiye da wannan?
Cikar muradi.
Ke, wai ana aure dole ne? To ni fa ba zan yi wa ɗana auren dole ba.
In ke kina bi sai an aure yarki, to ni ba na buƙata. Aminu ya ce baya so, to ni ma ba na so. Ko dole ne?
Me kike nufi?
Au, baki gane ba? To kin ga, ki neman wa yarki mijin da za ta aura. Shi ma Aminu Allah zai bashi wacce zai aura. Kin gane?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A kanki.
Tun farko mun yi niyyar haɗa wannan auren ne domin ƙarin danƙon zumuncinmu, amma me yasa kuke so ku kawo mana ruɗani a cikin shi? Babu komai. Akwai Allah. Amma ina so ki sani cewa Zainabu ba za ta mutu saboda Aminu ba. Kamar yadda shi ma ba zai mutu saboda ita ba.
Ai shi dama ba zai mutu ba. Tunda shi ya ce baya yi. Ai daman shi magana ma mutuwa a kansa bata taso ba. Ke dai taki ita ce take a hanya. Dan mutumin da ya makance, ai a layin mutuwa yake. Dan mutuwa ce ta tsaye. Dan Allah, dan Annabi ki haƙuri.
To, shikenan. Akwai Allah. Allah ya haɗa kowa da rabon shi.
Amin. Ai daman Allah ne ke zabawa ba mutum ba. Haka kurin kalle ni sosai. Aure ne ba za a yi shi ba. Haka kurin don masifa da bala'i, wai iyayen mata, iyayen budurwa, wai su ne za su zo suna da baki. Ni ɗana ya fi ƙarfi auren dole. Wallahi ko kina so ko ba kya so, sai dai ki neman mata wani. Haka kurin.
Ashe sona da wuya cikar muradin zuciya kai nisa da gurin kwana. Ashe samun masoyi ba shi ne cikar muradi ba, domin cikar muradi zan iya ba da.
Wannan kamar Aminu ko?
Aminu ne.
Ban yi mamaki ba, ban yi mamakin don ka gani ka ɗauke kai ba. Daman ai ita taburman kunya da hauka ake naɗe ta. Saboda kawai Allah ya jarabci ce Zainabu? Ashe akwai ranar da har zai zo wanda zaka guje ta? Akan abun da ba ita ɗaura ma kanta ba? Ina takaicin yadda har yanzu Zainabu bata fahimci haka, ballantana ta yi saurin ɗaukan mataki na barinka har abada.
To ai abin da baki sani ba, yadda idanun Zainabu suka makance, haka zuciyarta take da kuma kunnuwanta. Ni ɗin nan da kike gani na, na fi ƙarfin Zainabu domin ni ba ajinta ba ne. Da za ta bi shawararki ta rabu da ni, da ba haka ba.
Gaskiya ban yi mamaki ba. Ban yi mamakin yadda ka zage kana gaya min dukkanin maganganun suka fito daga bakinka ba. Amma ba laifinka ba ne domin baka samo tarbiyya ba daga gida. Ina son gaya maka, idan har na isa da Zainabu daga yau ta rabu da kai kenan, bari na har abada.
Ai kwa da ta kyauta. Makauniyar ni da idona.
Saboda lalacewar zamani, ai da sai ki ce a zan tafi, ka ɗora tuwo, ka ɗora miya, ni zan zo in ɗora tuwo. Wato ke sai ka ce balamar tunkiya, kin ɗau hanya kin dangana. Ai ba sai kin yi sallama ba, da kin tambaye ni kika fita ki zo wani malam. Yanzu abin da kika yi min kin yi daidai kenan. Me ya kai ki gidan su yarinyar nan? Menene ya kai ki? Yarinyar nan a gaban ki na zaunar da ita, ne mata huɗu ba, na gaya mata kaulin, na gaya mata ba'adi, na gaya mata yadda gaskiyar al'amari yake. To ke me ya kai ki gidan? Wato duk ginin da na shekara da shekaru lokaci ɗaya kin ruguje shi.
Ka yi haƙuri. Tabbas na san na yi kuskure, insha Allah hakan ba zai sake faruwa ba.
Amma kin san ai dole raina ya ɓaci. Yanzu ina yarinyar take?
Tana ciki.
To in kin ga dama sai ki tayi ki je ki rarrashe ta. In ba ki ga dama ba ko ta ci gaba da yi. Tunda ke kika janyo. Ke ce silar duk abin da ya faru wannan ke ce. Saboda haka ban ji daɗi ba, ba kuma zan ji daɗi ba. Wannan ba hujja kika kawo min kwakwara da zan amince da ita ba. Tunda haka kike so, abin da kike so ya tabbata, sai ki shiga ɗaki ki bata haƙuri ko kuma ki bata ta ɗora daga inda ta tsaya.
Ya salam. Ciki zafi waje ƙuna. Ya Allah.
Inna.
Na'am.
Dan Allah dan Annabi kake ƙara yadda da wani ya zo baikon soyayyar yarinyar nan, dan ni ba zan ƙara komawa gare ta ba.
Ni haka ma ban dariya. Ai ta zo gidan nan na haɗa fuskata, na ci mata mutunci.
Saboda gobe kar ta dawo.
Dan Allah inna. Kai, amma wallahi kin burge ni inna, na ji daɗi. Ashe dai haka kike so na?
Kai ɗana ne fa kai. To duk duniya ba ni da wanda nake ƙauna irin ka.
Kin ga shikenan tarihin Zainab ya mutu. Shikenan ba zan ƙara tunawa da ita ba. Don wallahi tunawa da ita yana so samun zuciya inna.
Kar ka ji komai. Ni dai burina yanzu ka nemo matar da za ka aura kuma a yi abin nan a cikin gaggawa, cikin wurwuri, saboda mu ƙara ƙunsa masu baƙin ciki da takaici.
Ai kar ki damu inna. Zan nemo miki a hankali insha Allah.
Yawwa ɗan albarka. Allah ya maka albarka.
Amin ya Allah.
Yawwa, ni hankali na yanzu a kwance yake.
Yawwa.
A laluba a nemo a hankali. Godiya nake ɗan kirki. Yanzu ina za ka?
Mahaifiyarsa ta ɗau zafi fiye da shi kansa Aminu. Biki ga yadda ta gaya min baƙaƙen maganganu ba Zainabu. Ki yi ƙoƙarin cire shi daga cikin zuciyanki. Ki yi ƙoƙarin cire shi daga rayuwarki ma gaba ɗaya Zainabu. Domin Aminu ya bar ki bari na har abada ba zai dawo ba. Zainabu? Zainabu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zainabu! Zainabu! Zainabu ki tashi! Zainabu! Zainabu! Tashi buɗe idonki Zainabu! Jama'a ba kowa a gidan ne a kawo min ɗauki Zainabu! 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 Ki tashi Zainabu!
Ashe dama kike goya Aminu baya? Eh? Wannan wace irin magana ce wannan mara daɗin ji haka?
Kawun Aminu, ni ka zo kake jijjifa da waɗannan maganganun marasa daɗi akan Aminu?
Ƙwarai kuwa.
To bari ka ji in gaya maka. Aminu ba yi da kowa, ni ma ba ni da kowa, Aminu ne nawa. Dole ne in mara mai baya.
Kada ki manta ni fa ƙanin mahaifinsa ne. Bai kamata in zuba masa ido in ga yana yin abin da bai kamata ba, ke kuma kina mara masa baya ba. Wannan ba daidai ba ne kwata-kwata wallahi tallahi. Saboda kawai shikenan yarinya Allah jarabce ta da wata nakasa kuma ta samu wani abin a jikinta, shikenan sai a ce kuma a ƙyale ta? To bari ki ji in ga miki. Billahi allazi la ilaha illa huwa, waccan yarinyar ita ce daidai da shi kuma sai an yi auren nan.
Na yadda da na ce ina so, yanzu ta samu matsala na ce ba na so nema. Kai da kake neman aure, idan da matar taka ta zo da matsala za ka aure ta?
Dan me ba zan aure ta ba?
Ya za ka aure ta? Ka auri makauniya?
Kin ce in na aure ta, na aure in dai na aure ta da shikenan.
To ba zai aura ba. Aminu dai ɗana ne, kuma shi kaɗai garan. Saboda haka duk abin da baya so to ba na son shi.
Ba zai yiwu a ce yarinya da suna tare ba lafiya lafiya dan kawai ta samu wata tawaya daga jikinta a ce wai abin ba zai yiwu ba.
Dole fa ka ce.
Sai ki.
To wallahi tallahi ba wanda ya isa ya sa Aminu sai ya auri makauniya, ba zai aure ta ba. Kuma sai na ga dole. Ai ni ce mahaifiyar Aminu. Sai na ga dole in ganta a gurinka.
Ko ana ba mace, ko a mace tana ba da aure ne?
To za ka ga inda ake bayarwa.
Za ki
Aminu, me zan gani? Ba abin da zan gani.
Na dai gaya
Ba abin da zan gani sai alheri. Aminu ne ba za a yi mai auren dole ba. Abin da yake so shi nake so, abin da baya so ba na son shi. Fitan min daga gida. Fita daga gidana da wannan masifar taka da ka zo da ita. Mai gadaran mai ɗa.
Ashe sona da wuya cikar muradin zuciya, in kai nisa da gurin kwana. Ashe samun masoyi ba shi ne
Daina kuka Zainabu, ki daina kuka, gana a gare ki, ba zan taɓa guje miki ba.
Dan Allah, dan Allah ka rabu da ni. Ka tafi ka bani guri, ba na son jin muryarka. Tun da ka shigo rayuwata ka rusa min rayuwa, duk wata tanajin da nake da shi ka rusa. Dan Allah ka rabu da ni, ba na son jin muryanka. Jin muryanka yana ɗaga min hankali.
To, Zainaba, ko kina buƙata ta ko ba kya buƙata ta, to gaskiya ina mai tabbatar miki da cewa ni ina buƙatar ki kuma a kusa da ni ba kuma a nesa ba. Zainaba, na rantse da sarkin da ya jeran haƙarƙarina na ɓangaren dama da hagu. Ina son ki kuma ina tare da ki, ba zan bar ki ba har abada. Dalilin haka ya sa na aiwata abubuwa masu ɗimbin yawa Ko kuma in ce masu yawan gaske. Amma har yanzu na ga haƙa na yaƙin canwa ruwa, kuma ban samu abin da nake nema a wajen ki ba. Tabbas ina mai tabbatar miki da cewa har in dai kin amince da soyayyata, to idanuwan nan naki za ki koma gani kamar inda kike gani da.
Da gaske?
Ƙwarai kuwa, amincewa ki kaɗai nake buƙata ya masoyiyata. Take yanke za ki ga aiki da cikawa, ba sai an je wani guri ba.
Na amince.
Ni kuma ban amince ba.
Cikar muradi, cikar muradi zan iya ba da raya fansa. Ba da raya fansa. Cikar muradi. Ashe sona da wuya cikar muradin zuciya. Kai nisa
Badaru. Badaru.
Kai, wallahi ba za ta yiwu ba. Wallahi Allah ba za ta yiwu ba. Ha.
Badaru. Wai me yake damun ka ne abokina? Duk da ka ki sanar da ni abin da yake damun ka, abin yana damuna. Ya kamata ka sanar da ni cewa abin da yake damun ka.
Ya zama dole in nema kaina mafita.
Kamar ya? Ban gane me kake nufi ba.
Zan gaya ma nan da wani ɗan lokaci kaɗan.
To yanzu abokina ka fi so sai matsalar ta fi ƙarfinka, ta fi ƙarfinmu, sannan za ka iya sanar da ni cewa abin da yake damunka. Ya kamata ka yi tunani ka sanar da ni tun yanzu.
To na ji, zan ci gaba da riƙe abata da kuma ɓoye abata. Wannan matsalar ba ta kowa ba ce, wannan matsalar tawa ce ni kaɗai.
To ka je ka riƙe matsalarka, matsalarka ce ba matsala ta ba ce, tunda ba za ka faɗi abin da yake damunka ba don mu yi ƙoƙarin yi maka maganin matsalar.
Ba wani mahaluki duk duniyan nan da zai iya yin maganinta, kawai ni ɗin dai ni ɗin ne, kawai ni zan iya maganin abata.
Matsalar ka sai kai, kanka ake ji. Tashi mu je ka raka ni.
Ba ni da wata buƙatar zuwa wani guri, kawai ni ka bar ni a nan gurin. In ma mutuwar ce ta zo ko ƙoƙuwar da nake cikin zuciyata ce za ta fashe, kawai ni ta zo ta kashe ni, kawai ina nan ba inda za ni.
Na fahimci kwana biyun nan ƙwaƙwalwarka ta samu matsala, saboda haka ka je ka yi duk abin da ka ga ya dace da kai, inda baka jin shawara.
Na fahimci cewa muddin ban fitar da kaina da cikin wannan lamari ba, wallahi la'azim zan gagara samun magani ko kuma na zama mahaukaci.
Yawwa.
A'a, Aminu.
Inna.
Har an fito?
Na fito inna.
Har wani ɗan jiri-jiri na ji wallahi da za ka yi tafiya. Aminu.
Inna. Wallahi inna, har wani iri nake ji a jikina saboda ba na so in tafi in bai.
A'a Aminu, gara ai tafiyan nan. In Allah ya yarda alheri za ta zama maka.
Ai alheri ce wannan tafiyar inna, saboda na ji a jikina.
Yawwa.
Ba na so in zauna a garin nan in dinga jin labarin matsiyaciyar makauniyar can.
Kuma wallahi ne ma ina bayan ka. Ubangiji Allah ya ba da sa'a.
Amin.
Allah Ubangiji Allah ya tsare. Allah ya tsare. Amma dai a yi hankali.
Ke dai kawai ki ta yi min addu'a Kuma ina sauka zan kira Habu.
In Allah ya yarda. To.
In ce zo ya gaya miki ya kawo miki wayar na sauka lafiya.
Yawwa, sai zo ya gaya mu. Ai zuciyata za ta yi min daɗi Aminu. Wallahi zuciyata za ta yi min daɗi. Allah ya tsare. Allah ya tsare.
To sai mun yi magana.
Allah ya tsare Aminu na. Allah ya tsare Aminu na. A dawo lafiya Aminu na. Allah ya tsare. Oh Allah na gode maka. Ai gara ma ya bar garin hankalinsa ya kwanta. Wallahi. Ni ma hankalina ya kwanta yanzu.
Kai nisa da gurin kwana. Ashe samun masoyi
Tafiya za ka yi?
Eh haka ne, Suwai ba tafiya zan yi.
Saboda Zainabu?
Eh, zan ban mata garin ne. Mai wuyar kin ga idan ta ga kwana biyu bata ganni ba ta iya mantawa da ni ko?
A tunaninka har yanzu Zainabu tana tare da kai? Amma yanzu haske ya zo ya lulluɓe dukkanin duhun da yake cikin zuciyarta.
Ai mutukar ina raye Suwai ba, Zainabu ba za ta taɓa son wani ba a duniya.
To faɗin haka da kake yi shi ke ƙara tabbatar min da cewa baka san me ake nufi da so da zuciya ba.
Me kika sani dangane da soyayya?
Ni ko na san me ake nufi da so da zuciya a soyayya. Zuciya wata aba ce da Allah ya yi ta bisa kan abin da yake faranta mata, kuma Allah ya yi ta kan ƙin abin da yake munana mata. Zuciya tamkar fulawa ce, sai da ban ruwa. Da zarar ka daina bata wannan ruwa, mutuwa take yi ta bushe. Tamkar yadda soyayyarka ta bushe ta mutu a cikin zuciyar Zainabu a yanzu.
Anya kuwa maganar nan da kike faɗa gaskiya ne?
Lokaci ne zai sanar maka da haka. Aje, a dawo, tunda dai ba a da inda ya wuce nan.
Ba da rai ya fansa. Cikar muradi, cikar muradi, cikar muradi, cikar muradi.
Ya isa haka, ya isa haka. Ba na buƙatar jin wata kalma da ya shafe shi. Domin hakan yana min fami a zuciyata. Dan ni ko sunan shi ba na so in ji an ambata. Yin hakan yana fama min zuciyata. Suwaiba, ƙoƙari nake in yi yaƙi in cire shi a cikin zuciyata. Kuma zan iya mantawa da shi har abada, amma duk sanda aka ambaci sunan shi sai in ji abin yana min ciwo, raɗaɗi nake ji a cikin zuciyata. Don Allah ki taya ni yaƙi akan mantawa da shi.
Zan taimaka miki Zainabu. Tabbas akan namiji dole ki manta da shi a cikin rayuwarki. Kamar yadda shi ma ya manta da ke a cikin rayuwarsa. Saboda halin da kike ciki yana sa ni ma bana jin daɗi ko kaɗan. Ina jin ciwo a cikin zuciyata.
Ba damuwa, na gode. Ina sahibin naki yake?
Yana nan. Ya ce a gaishe ki. Sa'annan an jima za mu zo tare da shi don ya gaishe ki da kanshi.
Allah sarki. Ai kuwa na gode, Allah ya kawo shi lafiya.
To amin ƙawata.
Ashe sona da wuya cikar muradin zuciya, kai nisa da gurin kwana. Ashe samun masoyi ba shi ne cikar muradi ba. Domin cikar muradi zan iya ba da ruhina.
Zainabu.
Ba sunana Zainabu ba, sunana Maryam.
Kamar yaya? Wallahi ƙarya kike Zainabu. Haba Zainabu. Baki gane ni ba ne? Aminu ne fa, amininki. Wallahi Allah ba inda zaki je Zainabu, ni ne baki gane ba?
Sannun ku da zuwa.
Sannu.
Ya Zainabu, lafiya?
Ba komi, lafiya lau. Amma ya nake ji kamar muryar
Badarin nan ne dai naki.
Me ya kawo ka wurina?
Na zo ne domin in nemi afuwa a gare ki, don na tabbatar da cewa ke ma'abociyar afuwa ce.
Tun lokacin da ya shigo rayuwata matsala take ta bibiyar rayuwata. Gashi har yanzu bata rabu da ni ba, ina cikin ta ne tsamo-tsamo. Dan Allah dan Annabi, in dai har baka so in rasa komi a rayuwata ka rabu da ni, ka daina bibiyata.
Ba zan so ki rasa komai ba, saboda hakan illa ne a gurina. Don duk abin da zai baki matsala to kamar ni ma ya bani matsala ne. Dan Allah Suwaiba, dan Allah ina so ki nuna mata muhimmancin soyayya ta a gurinta. Dan a shirye nake, ke kin san ba zan baki kunya ko kuma in saki kuka ki zubar da hawayenki ba.
Kai shiru. A halin yanzu Zainabu tana ta yi fushi da yawa, amma ka bani ɗan ƙanƙanin lokaci.
Shikenan, na gode. Duk da yadda ake ciki zan ji a gurinki. Ki ƙara ba ta haƙuri dan Allah.
Zuciya kai nisa da gurin kwana. Ashe samun masoyi ba shi ne cikar muradi ba. Domin cikar muradi zan iya ba da ruhina. Cikar muradi.
Zainabu.
Na'am Suwaiba.
Ki ba shi dama. Baki san me Allah yake nufi da shigowarsa cikin rayuwarki ba.
Bana jin shi ko kaɗan a cikin zuciyata. Domin ji nake kamar haɗuwa da shi ba alkhairi ba ne.
A'a Zainabu, kar ki saurin yanke hukunci a cikin rashin sani. Ba na son nan gaba ki yi da na sani. Ki bar wa Allah lamuranki.
Shi zai gama miki komai.
Yanzu kina so ki ce in saurare shi kenan?
Ki saurare shi, insha Allahu hakan zai zama miki alkhairi. Ba na tunanin zai zama miki matsala nan gaba ko wata damuwa.
To shi kenan, zan jarraba.
Wai malam, me kake nema ne? Duk inda na yi sai ka biyo ni.
Allah sarki, ki kwantar da hankalinki, ba cutar da ke zan yi ba. Gaskiya ba zan ɓoye miki komai ba. Akwai wata budurwata wadda da zan aura har an mana baiko. Ba ku da maraba tsakaninku, kamar ku ɗaya. Kawai abu ɗaya ne ya raba ku. Ita makauniya ce.
Wace ce wannan wacce take kama da ni hakan?
Wata ƙaddarar rayuwata ce. Amma yanzu mun yi nesa da juna domin ba ma tare da ita yanzu.
Ka mun bayani yadda zan fahimta.
Babu wadataccen lokaci, amma mu je mu samu waje mu zauna, zan miki bayanin komai.
Ni Badaru na yi alkawarin duk inda zan shiga sai na ƙoƙari na raba ki da wannan makantar, tun da dai ba ta ita aka haife ki ba, kuma ba da ni sanin ma da na miki ba da na san ki ba. Ya masoyiyata, da gaske nake son ki ba da wasa ba. Kada ki zargi komai a kai, soyayya ki ce ta sa.
Har yanzu na kasa tantancewa. A duk lokacin da na ji muryanka sai in ji raina yana ɓaci, hankalina yana tashi.
To, ki yi haƙuri, bakina ne na kasa sarrafa shi. Shi yasa a duk sa'ilan da duk abin da ya zo bakina kawai za ki ji shi kawai na mako shi na faɗa.
Ba damuwa, na gode. Duk da kasancewar wanda nake so in buɗe ido domin sa in ci gaba da kallonsa baya tare da ni. Har tun da ya iya nuna wa duniya baya tare da ni, ni ma bana tare da shi.
Kan fa ki sa ni fa in sake fa aikata abin da kowa fa a duniyan nan zai ƙara kuka da ni fa.
Me kake nufi?
La, a'a, ba haka nake nufi ba. Ina nufin cewa duk mutumin da ya shiga cikin rayuwarki ko kuma iso i miki wani abu wanda zai kasance ɓacin rai ne a gare ki, wallahi a shirye nake, bai isa i kwana lafiya ba, dole sai na yi maganin sa neman abin da ba a tunani a faɗin garin nan.
To shikenan, na gode.
Ni ma na gode, dan ni ne na godiya da wannan amsar soyayya ta da aka yi da kuma amincewa da aka yi da ni. Na gode. Sai lafiya.